Shehu Buba in ka bashi ƙasar nan zai riƙe. Ai ranka daɗe, mu kan ma a tashin farko gwamnan muka so ya nema. Ittifakan bisa ga abin da ya bayyana, muka ga bamu da ɗan takarar gwamnan da ya cancanta kamar sa. Ai tallansa bayi da wahala. Domin dama duk lokacin da ake magana akan development, to dole ne za ka duba human development, capital development.
Yaƙi da mu ba. Bai rabo na fara zai kaya. Da gaskiya muka zo, babu ƙarya. Shehu matashi yaro zai.
Abin da muke nufi da wannan transformation agenda, duba da yanayin da abubuwan da na bayyana a baya, al'amura sun caɓe, mutane sun zama ba su san inda suke ba. Yadda ka san yanzu in ka shiga gari, kowa ka gan shi kamar zaka ce masa kai ya tashi ya ruga da gudu. Mutum in kai kwana 2 baka gan shi ba, in ka gan shi sai ka yi tsammanin ya taso daga gadon asibitin. Wallahi lafiyarsa kalau, yanayi ne kawai. To shi yasa muka ga ya dace mu transforming Bauchi a ɓangaren ilimi. Abun kunya, kwana-kwanan nan wai jami'a mallakan jihar Bauchi, wanda jami'o'in Najeriya duk suna aiki, wai jami'an jihar Bauchi wai tana yajin aiki. Kuma ba za ka je jami'an ka ga aikin gwamnatin jiha daidai da tsinke ba za ka gani na gwamnatin jiha. Kaga ɓangaren ilimi mun gaza. Yau duk abin da ya faru, teaching hospital muke zuwa Bauchi. Specialist ɗin za ka je ga kayan aikin, amma babu ma'aikata. Wasu wurin wallahi za ka yi mamaki yadda ake sa mara lafiya, wurin wari yake yi. To shi ne muka ga ya dace mu dawo mu gaya ma kanmu gaskiya, mu sake kafa tubali domin gyaran zama ma jiharmu. Kuma shi irin wannan gyara yana neman jagora. Kuma shi wani irin jagora yake nema? Ana neman jagorar da yake shugaba, jagoran da yake yana da tsayuwa, yana da dogewa, ya san makaman aiki, kuma jagora ne da ya san matsalolin al'umma, ya san kuma me zai yi don ya gyaro wannan matsalolin al'umma. A wannan gaba shi ya sa muka ɗauko ɗa daga Toro Local Government. A Toron ma muka je garin na Borno, wato Jama'a District. Wato ba wani bane, shine Sanata Shehu Buba Umar. Me yasa muka ce transformation agenda? Za mu ci gaba da shuka dusa ne? Ai mun kawo ko ita wannan gwamnati da take ka ai ta zo da niyan za ta mana wannan gyaran ne. Ɗaya daga cikin abubuwan da ta yi ta alfahari cewa za ta yi shine Bauchi civil servant state ne. So as a civil servant state, ya kamata a inganta rayuwar ma'aikaci a jihar Bauchi. In an inganta rayuwar ma'aikaci, al'umman da suke kasuwa, wanda suke other services, su ma wannan ingancin zai shafe su. Amma malam, yau akwai ma'aikatan da su dai ba su san matsayinsu ba, su dai ba su yi ritaya ba, amma ba su payroll, kuma ba su isa su ce ba su je aiki ba. Wato Sanata Shehu Buba Umar ba sai da ya zama sanata ba. Allah ya gafarta ma ciyaman, tsohon ciyaman na APC na Toro Local Government, wato Honorable Hamisu Bawa. Mun yi tafiya sosai da shi tun da jimawa. Ya kan faɗa mana, lokacin ma wani sanata ne, amma yakan ce mana duk gulando da ya gagara fasuwa a the whole Toro Local Government, Shehu Buba shi yake fasa shi. Kama ga scholarship na yara wanda za su tafi makaranta, jinya da ya gagara, a yanayin rayuwa, a abin da ya shafi addini, hanya da ya dai wannan ambaliyar ruwa, duk wani gulando da dai ya gagara ya citira, ya ce mai iya zuwa ya fasa wannan gulandon Shehu Buba ne. To gaskiyar magana yana cikin babban dalili ma da ya sa daga tun a farko ma muka yi shi a sanata. Ai in ana maganan capacity, Shehu Buba in ka bashi ƙasar nan zai riƙe. Kai dai mutum ne da na sani yana da tsantseni, mutum ne da bai cika son nuna kansa ba, ya yadda lokaci ta nuna shi. Duk lokacin da ake magana akan development, to dole ne za ka duba human development, capital development. A wani gefe kuma dama akan duba economic development, administrative development, political development and social development, wanda waɗannan abubuwa da ka faɗa sun falling under wannan. Duka development ɗin nan suna iya samuwa ne waya da ya zama akwai security, saboda sai kana zaune lafiya za ka ji yunwa, sai kana zaune lafiya za ka iya gane ma baka da lafiya kafin ka yi maganar makaranta. To alal hakika Duba da yanayin da wannan bawan Allah yake iya bakin ƙoƙari ma Najeriya ma da arewacin ƙasar nan, lokacin da ake samun matsala na banditry da matsalan Fulani, bawan Allah nan ya sacrificing kansa, ya ringa shiga jeji, ana gudun wajen, amma ka ya ringa shiga domin ya zama cewa an kawo fahimta tsakanin wa'annan mutane da gwamnati domin al'umman wa'annan wuraren samu zaman lafiya, wanda rashin zaman lafiya alone yana ɗaya daga cikin abin da yake kassara duk wani ci gaban da in ma akwai shi. To wannan bawan Allah ya yi iya bakin ƙoƙari. Wannan dalili ya sa da ya tafi sanata ma, unanimously suka yarda cewa lalle a bashi wannan kwamiti din na kula da na security and intelligence. Yallaɓai, wanda duk bayi da capacity wannan wajen, ai wane yaro ne.